Duka ɗaya faɗuwa biyu.
Sarki Ali Kanin Bello, Bahagon Bello, Bahagon Ali Kawoji, ya suma da Ali Kawoji, ya suma da Ali. Assalamu alaikum masu kallon mu, kai tsaye kuna tare da Jamilu Jama'a Sha Damba Africa News TV. Duk da ganin mu mun kwana biyu ba mu tattauna da kai ba, Bige Sokoto, tun haɗuwan da muka yi da kai, wato na ga cewa bakin kai na motsi, akwai abin da kake so ka faɗa.
Wallahi abubuwa ma. Assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya da mutanenmu na Saudiya da na Nijar da na Libya. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. A huska ta dai ba ɓoyayya ba ce. Ni sunana Bigi Sokoto, sarkin yaƙin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, uban Amir da Amira. Sarkin yaƙin kuma Alhaji Usman Osho Baradan Birnin Kebbi. A magana da take tafe da ni, akwai program da Shamsu Shagon Niga yake yi na sharhin dambe.
Kana nufin kai ma da yanzu sharhi ka zo?
Sharhi na zo.
To, ina jin.
Kuma da raddi.
To.
A cikin sharhin shi ya ce duk Gurumaɗa babu wanda ke iya buga Ali. Ni kuma daman jiran shi nake yi. To yau na buge Ali. Yaya me yake da ta cewa? Duka ɗaya faɗuwa biyu.
To Alifa ba a ci masa tuwa ƙwarya fa. Alifa, Alifa, Alifa. Kana nufin cewa wannan yanzu buɗaɗɗen wasiƙa ce ka sake bayarwa?
Ai Jamilu Jamash, Ali ya ƙara ɗamara. Saboda akwai yaro na guda da annan kuma yana jira ne, Sangom na Ali Kawoji. Yau ma kaga aikin da ya yi, ya sallami Alasan a Katsina. Muna gode ma Allah akan nasarori da ya bamu, kuma ina miƙa ma Ali saƙo ya ƙara zage zaddamci. Yanzu za a fara yaƙi. Abu kuma na biyu, ina son in ba Ali shawara, idan yana dambe da yaran nan a yanzu bai da abokanan dambe, ya rage mugun nuhi. Yau idan ya yi ma wani rauni, gobe da wa zai yi dambe nemi abinci? A kullum Ali shi mugun nuhi, mugun nuhi ke cikin zuciyar shi. Amma ya lallaɓe yaran nan ya samu abokanan neman abinci. Wannan shawara ce nake bashi. Abokina ne, ranar da ya zo garin nan mun yi ta da shi, na ce mishi yaro na Sangom yana ne yana jiran shi.
To ni yanzu batun Bigi Sokoto ba wai dawo da kai ne baya ba.
Na'am.
In aka ce Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello fa, sarki garkuwan Cindo da Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Suna fasha da kyar a hannunsa, kuma kana magana cewa yaran nan guda biyu, Bahagon Ali Kawoji da Sangom, ka ce iya su ka kyata musu.
A'a, akwai ma na ukun su, Bahagon Ali Kansila babba. Ai ba ai ni yanzu matasa nake da su, ga sunan suna tasowa. Karfin su ya kawo. Sangom ƙarfin shi ya kawo, Bahagon Ali Kansila babba ƙarfin shi ya kawo. Shi daman Bahagon Ali Kawoji an saba 2 da 1 ake. Ali ya mishi biyu, shi ya yi ɗaya. To don haka gobe ma mu za mu ba shi fansa in yana so.
To mu sake kallon wannan wasa nasu gaba ɗaya. Na san wannan wasa a gaban ka aka yi, kuma masu kallo sun fahimci wannan wasa.
Wannan gaskiya ne.
Amma kai da kana ganin cewa a turmin farko na mintocin farko da aka fara wannan wasa, ana kamar dan wasan ka ya katse.
Na'am. Ai ni na ce mishi kakka bari ya riƙe ka. Saboda ai mun san damben Ali. Damben shi in ba ya riƙe ka ba ko duka bai iyawa. To da na gaya mishi haka aka koma, ya kaga an yi. Ai ya nemi ya riƙe shi, ya yi mishi wayo, ya je aka yi jefa jefa, da ya jefa ya iske shi, aka gani faɗuwa biyu ya yi lokaci ɗaya.
Mu koma kan wasan Sangom.
Na'am.
Wanda ni da kai muna kallon damben Sangom.
Na'am.
A duniya tana za ta iya cewa anya Sangom zai iya imma Ali Kanin Bello kuwa a cikin wannan lokaci? Ganin cewa kusan damben su iri guda ne.
Ƙwarai da gaske.
Salon damben su iri ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Baka ga yaƙin da Sangom ya a Lagos ba? Ya ci Silaka, ya ci aljanin Bahagon Nasarawa. Duk wani wanda ake ji da shi Lagos, gidan Aminu, Alhaji Aminu Kaura Goje, babu wanda bai ci ba. Ya dawo Maraba ya yi yaƙi, yanzu gashi Katsina yau ya buge Alasan. To kaga ko ai yaro ƙarfi ya kawo, tsoro ya ɗebe. Ina da garanti yaro yanzu ƙarfin shi ya kawo, kuma insha Allah duk da za su haɗu da Ali Kanin Bello zai tabbatar da lalle yaro ƙarfin shi ya kawo.
To, tambaya kuma na biyu da nake so in maka, kana ganin kamar cewa shi yanzu Alasan Garko Bagon shagon 'yan sanda.
Na'am.
Kana ganin cewa a ba wai dan daga kafa yayi wa yaron ka ba, cewa idan muku irin ya bige wani, ya bige wani, ya bige wani?
Ai Jabash, a duniya babu ɗan damben da zai yadda ya ɗaga ma ɗan dambe wanda ba ɓangaren su kafa ba ya buge shi saboda yayi wani alfarma ko wani abu. Fin ƙarfi ne kawai.
To, yanzu kai tsaye dai muna magana nan da kai, gashi Musa na Garba maganin basa ya kira wannan wasa.
Na'am.
Na tabbatar da kamar yadda kake bakin bagura maɗi, haka shi ma yake bakin bajamusi.
Na'am.
Wani sako zaka tura masa yanzu?
A Musa na Garba maganin babban sa.
Sabon garin Gobe.
Sabon garin Gobir. Ina jin sunanka amma ba mu taɓa haɗuwa ba. Ina maka fata alheri, amma ina baka kai ma saƙo, to ka gaya ma yaranka ha, yara na ƙarfi ya kawo, tsoro ya ɗebe, su shirya, yanzu ne za a yi yaƙi. Can baya ba yaƙi ake yi ba, yanzu za a yi yaƙi. Ya gaya ma yaran shi su ƙara shiri. Kaga dai Sangon yau aka fara damben nan, kuma yau ya sallami Alasan, to an fara kenan, an fara kenan.
To, sakonka zuwa ga masoya na faɗin duniya, musamman jihar Sokoto, na yadda suke ba da goyon baya kuma su fito wannan wasa, wani shawara zaka iya ba su?
Wallahi mutanen Sokoto babu abun da zan ce musu illa mun gode. Menene mun gode? Wato mutanen Sokoto wasu mutane ne waɗanda suna da kishi da kuma son in dai harkar dambe ce suna so, sannan suna kishinta. Amma matsala ɗaya ya ina ba su shawara, don Allah idan kaddara ta faɗa manaka, to ka ɗauki dangana, ka daina ɗaukar fushi ko ka ce ai dan dambenka bai iya dambe ba shi yasa aka buge shi. Ba wanda ba a bugewa a dambe. Sannan ko wannan hayya hayyan da muke yi duk muna yi ne, za ka gane mu tare yanzu. Ai ko da ka zo ka same ni da wani baƙin ba'ari, Baba Abu, ba wuri na ka same shi ba, muna tare.
Gaskiya ne.
To har kake cewa kaya mamaki yau ka ga baƙin Jamus da baƙin Gurbaɗa.
Gaskiya ne.
To mu fa a cikin hili ne gabar take.
Gaskiya ne.
To in mun fita uwa ɗaya uba ɗaya muke mu ma da mu da sufotan Jamus. Baba Abu, zumuncin da ke tsakaninmu ba ƙarami ba ne, mai ƙarfi ne. So ina ba da shawara da Allah kada mu riƙa ɗaukar mu yan uwa kanmu a abokan gaba. Mu ɗauki kanmu in an shiga fili ne gaban nan take, in an fita uwa ɗaya uba ɗaya muke. Sannan kuma ina ƙara jinjina ma Tambuwal. Wallahi Tambuwal yana ƙoƙari. Samun ƙungiya irin Tambuwal, wallahi yanzu dai sai an daɗe ana bincikawa. Na ɗaya, wallahi Tambuwal yana iyaka ƙoƙarin shi da 'yan dambe. Kaga shekaran jiya ma akwai yaran da suka hau mashin suka yi haɗari. Akwai yaron da aka karye ma haɓa. Wallahi ban taɓa ganin rauni na dambe ba irin na wannan yaron, Bahagon Sojan Ƙyallu. Kariya uku a haɓa, kuma wallahi Tambuwal shi ya biya naira 300,000 aka ma yaron na aiki. To kaga wannan ma abun jinjinawa ne gare shi. Su shagon Bahagon Washa, shagon jirgi sun hau mashin, Allah ya kawo musu kaddara accident. Wallahi gabana ya kashe kuɗi sun fi 100,000 wurin ɗawainiyar yaran nan. To kaga ko shi ma abun a jinjina mishi ne. Kullum yana ƙoƙari akan yaran nan. Ina ba da shawara yaran nan don Allah su riƙa yi mishi biyayya, su daina bari ran shi yana ɓaci suna sa shi kunya, don yana iyaka ƙoƙarin shi da su. Magana da zan yi kenan.
To, Malam Bigi Sokoto, mun gode. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da ka bari za mu gani. Ali Kanin Bello yana ji, Sangom yana ji, sannan kuma Bago Ali Kawoji yana ji, wanda cewa ya faɗi cewa gobe ma in ya bashi fansa za a iya wannan wasa.
Ni zan bashi fansa gobe. Gobe zai bashi fansa.
To jama'a masu kallon.